أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Alhamis, yawmul khamis, 14 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 2 ga watan Agusta, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2012. Kafin mu ci gaba, akwai wannan takarda. To ina kyauta zaton ko samari ne suka rubuto, ga dukan alamu dai haka ne. Sun ce wai assalamu alaikum, neman aure, topic din kenan. Amma saboda akwai abin da ya kamata a lura, shi yasa zan karanta. A sama dai sun sa neman aure, wato mu wasu mazaje ne guda biyu, kuma shekarunmu sun wuce 25 biyar. Na farko, muna da sana'a na kanmu. Na biyu, muna da halin yin aure da kanmu. Na uku, muna da ilimi both side daidai gwargwado. Na huɗu, muna da zuciyar neman halal. Na biyar, muna da hankali da natsuwa. Na shida kuma, muna da addini da ɗabi'a. Na bakwai, lalle muna matukan son aure, amma kash, duk inda muka kwankwasa sai mu tarar da al'adu da bid'a sun mamaye maganan aure, musamman kayan akwatuna da sauran koke-koke masu yawa, banda tsawwala sadaki ma kawai. To, mu dai tabbas mun san akwai iyaye da 'yan mata, akwai iyaye da 'yan mata na gari, domin na Allah subhanahu wa ta'ala ba su karewa, amma saminsu yana da wahala. Maganar gaskiya, so muke mu yi auren sunna sak, don mu ma mu ci gaba da irin wannan koyi da sunna akan aure na gaba. Idan muka yi dace da ainihin dattijai na gari waɗanda ba su da tsanani kan maganan aure, suka ce ga lambar wayanmu. Kuma irinmu Kun ga a ƙarshe sai suka yi wani kaman kotin hakan nan da manya-manyan baƙaƙe, kuma irin mu suna da yawan gaske, sun yi shiru ne kawai, wato zuwa madadin su suka rubuta kenan. Ko da yake idan za mu yi analysis abin nan ko za a tattauna, ba za mu ce bari mu bi layi layi ba, amma a taƙaice da yadda aka tsara takardar ta yi kyau ƙwarai da gaske. Kuma ga dukan alamu wanda suka tsara wannan takarda ko wanda ya tsara yana da basira na iya tsara zance ko iya magana. Allah ya sa har cikin zuciyarsa haka ne. Sai ƙwarai kuwa. Kuma sai dai cewa da suka yi aure ya yi tsada kaza kaza, ba ko ina ba ne. Gaskiya ba ko ina ba ne. Ko nan cikin gari za ka iya samun dattawan da za su aurar maka cikin sauƙi, kuma babu al'adu. Sai dai mai yiwuwa ka raina musu ba su da shi. Wannan shine kawai. Amma mutumin da ya je ya jefa kansa a masu tafka-tafkan gidajen nan ko waɗanda ba su da makwabtan nan, to kaga ko me ya jawa kansa, daman shi ya kai kansa wajen. Amma a cikin gari, ko da yake ko a can ɗin ma, wallahi za ka samu waɗanda suke dattawa ne masu sassauci ƙwarai da gaske. Su dai kawai abin da suke nema shine in dai kana da natsuwa, kana da abin yi, za ka iya riƙe matan, suna ganin ka ba mutumin da zai zo yi wulakanci ba ne, wallahi komai talaucin ka za su ɗauka su baka. To kaga ina ganin ya kamata masu wannan ainihin matsayi, don za mu kira shi matsayi.
Su suka fara kansu wannan shaidan ba.
Oh, to, ga shi an ce su suka fara kansu. Ke yasa ai tun da farko na ce Allah ya sa da gaske ne. Don kun san wani saboda tsaban karo, an san karo ko? Wato mutum ya sha ya sha ta masa karo, sai ka samu ya fi kowa natsuwa. Domin a ta tumakin ya gansu suna kwance sai ya ɗauka dattawa ne da fararen kaya, sai ya tsuguna ya gaishe su ya wuce saboda tsaban karo. Allah ya kyauta. Amma lokacin da ya tashi tsiya sai ka ce ba shi ne da yake biyayya wa tumakin nan ba. To mai yiwa wani lokaci ana samun haka, amma dai muna musu kyakkyawan zato cewa waɗanda suka rubuta wannan takarda wala Allah haka suke. To amma shawarin da muke bayarwa shine in an bincika, in Allah ya yarda, to za a yi dace a samu waɗanda suke dattawa ko a samu 'yan matan da ba su da buri, waɗanda kuma ba sa goyon bidiyoyi, wanda za a yi aure na sunna sak kamar yadda kuka ambata. Allah ya sa a dace. To ina ganin Malam Abdullahi ne ya kamata in bashi wannan takarda ya ajiya wajensa.
Malam, yanzu ainihin su dattawan ai ya kamata ainihin in akwai wani dattijon sai kuma ya same ka ya karɓi lambar wayan.
To shikenan, ga wani ya ba da shawari. Ya ce idan akwai wani dattijo kuma, amma ba lalle ba ne. Ya zo ya karɓi lamban wayansu. Ana iya karɓan lamban wayan domin a bincika. Sai dai kuma normally irin wannan kamar da suna da lambobi idan an rubuto a cikin takarda ban cika karantawa ba. Yawa, ban cika karantawa ba. Sai dai wanda abin ya shafe shi in ya ga zai iya bincike tsakani da Allah, wannan yana iya yi. Saboda haka babu laifi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sai wata takarda kuma ta neman taimako daga Aminu Kano Teaching Hospital. Takardan asibiti ne wanda aka rubuta ma wata baiwar Allah wanda take fama da wata cuta, ina jin cutan koda ake faɗa, hydrocephalic ectopic kidney, ina jin ciwon koda kenan ko, wanda an ce ainihin kodanta guda ɗaya bai da kyau. Saboda haka ƙarshe duk shekarun da suka yi suna aiki, wato tana neman magani, ana ta wato zuwa asibiti, sai aka wayi gari gaskiya sun ce ba zai yi ba sai an cire wannan kodan, sai an cire ɗayan an bar guda ɗayan domin kada ɗayan ya kamu. Dama ana yin haka, ko da dukansu ma sun lalace za a iya cirewa, sai a samu na 'ya'yansu ko 'yan uwansu sai a yanka guda ɗaya sai a jona musu. Dama haka Allah ya riga ya tsarinsa, ko da guda biyu wato shine kana aiki fuli kenan. To amma idan ɗaya ya samu matsala ana iya cire ɗaya a bar maka ɗaya kuma za ka iya rayuwa. Kamar yadda yake idan waninka bai da lafiya yana buƙatan ɗaya daga ciki, ana iya tsaga ka a cire ɗayan a toshe maka inda aka tsaga a sa masa ɗaya nakan kuma ya ci gaba da rayuwa.
To ita wannan baiwar Allah mai suna Zainab, wanda matar wani ne, tana da kuma 'ya'ya guda biyu, shekaranta 22 a duniya. To ta samu matsalan kodan guda ɗaya, an ce sai an cire shi tukuna, sannan ana ganin insha Allah za ta samu lafiya kuma ɗayan ba zai kamu ba. Abinda suka yi total ɗin kuɗin according to her consultant shine za a yi surgery na 35,000, lab investigation na 20,000, drugs na 25,000, admission deposit na 30,000, total grand total ya bada 110,000. Saboda haka naira 110,000. Ina ganin wannan da ainihin ma'aikatan lafiya ko kuma ma'aikatan women affairs da sauransu a ce suna aiki yadda ya kamata, da wannan kuɗi mai sauki ne, za a iya samun wannan kuɗi mai sauki. To amma ana amfani da wannan dama saboda wani mai yiwuwa zai ji yana da hali kuma zai iya taimakawa, yana neman lada. Saboda haka shine muke so mu yi amfani da wannan dama mu roki jama'a idan da hali a taimaka ma wannan mata fi sabilillahi. Ko da mutum ba zai iya bada kuɗin gaba ɗaya ba, to abinda muke so shine a dai ɗan samu mai kauri wanda za a taimaka mata. Kuma mijinta gaskiya wato dattijo ne kwarai da gaske. Abinda nake nufi da dattijo, mutum ne wanda yake da natsuwa, baya da tashin hankali, yana kokarin neman abin kansa. Amma sai dai da yake kullum hannu baka hannu ƙwarya, shi yasa naira 110,000 ko kuɗi ne mai yawa, kuɗi ne mai yawa, amma a wajen waɗansu ba kuɗi ne mai yawa ba. To muna fata waɗanda suke da hali za su taimaka gwargwado fi sabilillahi. Amma kamar yadda na ambata shine inda za a samu taimako ana son a samu mai kauri, mai kauri muke bukata. Domin kaga idan naira 10 10, naira 20 ne, to gaskiya in dai ba wai kullum a ce za a rinka zagawa bane, kaga kuma ya zama jidali. A ce kullum a rinka zagawa ana haɗa naira 10 naira 20. Quite sure da taronmu da muka yi a yanzu za a ce za a haɗa naira 10 naira 20 kullum, to da za a iya samun wannan kuɗin cikin kankanin lokaci. Sai dai kuma mu yana daga cikin ɗabi'anmu ba ma son tsawwala wa mutane, ba ma son takura musu. Tunda yanzu kaga duk harkan karatun nan idan ka zo ka binciki kwamitin masallaci za ka samu su suka ɗauki nauyin komai da komai. To tunda su suka ɗauki nauyin komai da komai, za ga ba sai an zaga ana ta neman taimako a hannun mutane wajen maganar sayan fetur ko maganar sayan lasfika ko maganar yin abu kaza ko abu kaza ba. So sun riga sun gama tsara abubuwansu, ba sa son a takura wa mutane. Abinda kawai suke da sha'awa shine mutane su zo su saurari karatu. To ga ko ba za mu bule kofa kuma kullum a ta neman taimako ba. Walau su'ila nasu turaba la aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u. Mutane suna da wata al'ada, yau in zaka tambaye su, gobe ka tambaye su, jibi ka tambaye su, to gata ko ƙasa suke ɗiba suke baka, wani sai ya ce ka sunkuya mana ɗan banza, ka sunkuya ka ɗiba, kullum sai na ɗiba na baka ne. To kaga abin ba daɗi. Ina fata an gane. Saboda haka muna fata wanda suke da hali za su taimaka. Kuma wannan taimako ko a same ni kai tsaye a bani taimakon, in Allah ya yarda ni kuma ba zan ci wannan kuɗi ba, zan mika inda ya dace. Ko kuma a samu Malam Abdullahi a nan masallacin transformer a danka masa wannan kuɗi, insha Allahu shi ma zai isar da wannan kuɗi inda ya dace. Allah ya taimake mu. A ci gaba da karatunmu na wannan sura, suratul A'raf, a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga aya ta 123 a magana kashi na da, bi ma'ana mun yi kashi na farko wanda yake shine a, sannan mun yi ba da ca. Insha Allahu a yau za mu tashi daga ɓangare na da. Ina fata an gane, ba sai na ce na ɗaya da na biyu da na uku ba. Saboda haka sai a rinka bin mu da lissafi, sai inda muka je muka yi kaso kaza, zan ce to wannan ɓangare kaza ne. Idan ka koma gida sai ka zauna ka sake karantawa, ka sake tsintan waɗansu darussa na musamman daga cikin ayoyin. Allah ta'ala ya ce ƙala fir'aunu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
To za mu ɗora ne akan inda waɗannan matsafa ɗin Allah ta'ala ya ganar da su, tunda sun yi yarjejeniya da Annabi Musa cewa duk wanda ya ci nasara zai yi biyayya, za a yi masa biyayya. Saboda haka sun cika wannan alkawari, kuma Allah ta'ala ya taimake su. Shi yasa ma sai suka faɗi gaba ɗaya suna masu sujada, suka ce sun miƙa wuya zuwa ga Allah Ubangijin Annabi Musa da Harun. Saboda haka duk abin da za a yi musu umarni bisa ƙarƙashin dokan Allah, to za su saurara. To yana daga cikin ko dokan Allah cewa tsafi haramun ne. Allah ta'ala ya haramta tsafi kuma ya jingina ainihin tsafi da kafirce. Saboda haka duk wanda yake tsafi to yana matsayin kafiri ne wanda ya kafirce wa ayoyin Allah. Domin saboda akwai nau'in ƙarya a ciki, akwai nau'in yaudara a ciki, akwai nau'in ha'inci a ciki, sannan akwai nau'in za a baka matsayin da baka kai a baka ba. Yanzu aka zo aka ce wannan matsafi ne, sai ka samu mata suna tsoronsa, masu mulki suna tsoronsa, masu kuɗi suna tsoronsa, ko a dunkule marasa imani suna tsoronsa, domin suna ganin zai musu wani abu wanda Allah bai musu ba, ko zai ba su wani abu wanda Allah bai ba su ba, ko zai ɗora musu wata cuta wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ɗora musu ba. Saboda haka bisa waɗannan dalilai da waɗansu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya tsafi ya zamo kafirci. Wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr. Allah ta'ala ya ce mutane da yawa daga cikin Yahudawa sun bi abin da shaidanu suke karantawa bisa mulkin Annabi Sulaiman. Suka ce ai bai mallaki duniya ba, Allah ya hore masa dabbobi da tsuntsaye da ainihin concrete, abubuwan da ba su da rai, sa'an nan ya hore masa aljanu baƙaƙe da farare, sannan ya hore masa mutane, sannan ya ba shi waɗansu ayoyi masu nauyi. Suka ce sai don saboda yana da tsafi, yana tsafi ne shi yasa Allah ta'ala ya masa waɗannan abubuwa. Sai Allah ya ce a'a, wannan ni'ima ce daga wajen Allah kai tsaye. Yau idan Allah ya ce kai ne, to kai ne, ko ana ha maza ha mata sai kayi. Idan kuma Allah ya ce ba kai ba ne, to fa ba kai ba ne. Duk irin ɗaurin gindin da kake da shi, to babu inda zaka je. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa ya ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaiman bai yi kafirci ba, walakin shayatin kafaru, sai dai shaidanu ne suka yi kafirci, yu'allimuna nasa sihir, suna sanar da mutane tsafi. To wannan ya gwada asalin waɗanda suka fara sanar da tsafi a duniya, suke ilmantar da tsafi, su ne kafirai, imma kafirai na hakiki, imma kafirai na ainihin manawi. Da wannan ne malamai suka ce duk malamin da ake kiransa malami kuma yake karantar da ilimin tsafi, to fa ba malami ba ne, kafiri ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin wannan aya. To kaga kuwa idan kafiri ne, to alhajin da ya je wajensa ya tambaye shi waɗansu abubuwa, ya masa bayani, ko ya kai kukansa, ko ya nemi taimakonsa, shi kuma menene matsayinsa? Ko matan da ta kama hanya ta je ta samu wannan matsafi, ta ce abu kaza da kaza, ta yarda da shi, ta mayar da shi ya zama allanta, to menene matsayinta? Waƙis ala zalim, sai kai kiyasi da sauran mutanen da suke zuwa wajen matsafa suna neman haɗin kansu ko kuma taimakonsu ko wani abu makamancin wannan. Allah ya kyauta. Saboda haka manyan matsafa sun miƙa wuya bisa ikon Allah. Don haka sai Fir'auna ya kalle su, ya yi musu ainihin martani ko jawabi mai zafi. Kala Fir'aunu, shine Fir'auna ya ce musu, a amantum ko amantum bi tahqiqil hamzatayn wa quri'a bi tabdili thaniyati alfan. A amantum ko amantum, kira'o'i guda biyu ne, duk wanda mutum yayi daidai ne. A amantum, amantum, yanzu shin kun yi imani bihi da shi? Amma a cikin wata sura ya ce lahu, qala amantu lahu qabla an azana lakum, kun yi imani da shi yanzu kafin na yi muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra, lalle wannan shine babban ku wanda ya sanar da ku tsafi, wato da kuka yi wuya ne kuka riƙa kuka balle masa, yau kuma sai ya kama ku ya ci nasara a kanku, ya yi amfani da wani trick ko.
Wata dabara wanda daman bai sanar da ku ba, ku da kuna ganin kuna almajiransa, kun yi wuya, kun san komai da komai, kuka balle kuka ba mu haɗin kai. To yanzu kuma kun koma wajen malamin ku na da, to zan yi maganin ku, za ku sani. To kaga neman rikitar da gaskiya ne, shi yasa ya faɗi haka. Domin an ce mutanen da aka tara gaba ɗaya Annabi Musa bai taba ganin su ba, bai san su ba. Amma wannan ɗan kuskus ɗin da aka yi, tun da an yi a gaban mutane, to da ya faɗi wannan magana ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum sira, shikenan sai wawayen mutane suka ɗauka eh lalle ashe malamin su ne a wani waje. To shine kuma yanzu gashi ya samu rinjaye a kansu, saboda haka yanzu za su miƙa wuya wa ainihin malamin su. In ba haka ba, me yasa suka yi sujada? Yanzu yanzu su ce sun yarda da shi kuma su faɗi su yi sujada wa Allah. Ai kamar yanzu ne sabon musulunta ya zo, idan ya musulunta ya karɓi addini, bai san yadda ake sallah ba, bai san yadda ake azumi ba, bai san yadda ake aikin haji da zakka ba, bai san bayanin tauhidi ba. Shikenan da ya zo ya karɓi kalmar shahada, sannan ka ba shi suna mai yiwa sunan sanada mai muni ne ko kuma sunan al'ada, ya canza suna kawai sai ya faɗi sujada ya ce Allah na gode maka. To ai kaga wani zai ta jin mamaki ya ce ah, to wani ina ya koyi sujada, ina ya koyi sujada, ya san muhimmancin sujada ne dama? To sai ya kama bincike. To amma wani kuma zai ce a ba mamaki, domin saboda yadda ake sallah kullum, wani lokaci idan ana kamsu salawat a cikin masallaci ne masu wucewa ba sa gani. To wata rana in ana sallan juma'a ai akan yi akan hanya ko akan kwalta ko a tsare hanya, wanda kowa da kowa yana ganin yadda ake sujada wa Allah ke kadai. Kuma kowa ya sani idan ana sallah ba waliman ake sujada ba, ko waliman ake yi? Kowa ya sani ba waliman ake yi ba, ana yi ne ma alwahidil qahhar, wanda yake shi kadai ne mai rinjaye, shine Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka da Fir'auna ya amfani da wannan dama, dama ya faɗi wannan magana ne domin ya lalatar da wawayen mutane. Dalilin da yasa waɗansu wanda suke son su cimma burinsu na duniya, ko suke son su biya bukatansu, ko su bi ainihin son zuciyansu, to suna amfani da wannan dama domin wanda ba su da dogon tunani ko waɗanda ba su da hangen nesa a mamaye su. In ya zo daga baya idan ka gane an yi kuskure kuma ka ce subhanallah, ta yaya aka yi ka shiga wannan? Amma duk wani mai magana da zai yi magana, shugaba ne ko malami ne ko ɗan siyasa ne ko mai sarauta ne, wallahi masu hankali da masu natsuwa in suka saurari bayanin suna iya ganewa, suna iya gane cewa ya yi tunani ko bai yi ba, ya faɗi daidai ko bai yi ba, lalle abin da ya faɗa zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka kaga wanda zai saurara ko ya aiki da shi sai ya aiki da shi, wanda ba zai yi ba ko wanda za a watsar ayi watsi da shi. Allah ya taimake mu. Saboda haka shine Fir'auna ya amfani da wannan dama ya ce a amantum bihi, yanzu shin za ku yi imani da shi qabla an adana lakum, kafin na muku izini, tunda ni ne na sa aka taro ku, na ba ku masauki, na girmama ku, kuma za ku goyi bayana akan ayi fito na fito da wannan annabin Allah, manzon Allah, kamar yadda yake faɗa. Sannan kuma na girmama ku, na ce lallai idan kun samu galaba a kansa za ku kasance cikin makusanta. To me yasa ba ku nemi izini na ba kafin ku yi imani da shi? Kai tsaye kawai kuka yi imani da shi. To lallai akwai makircin da kuka shirya dama. Daman ba ku da gaskiya, ai ni ban sani ba, na amince muku har na kira ku na ce ku zo ku yi fito na fito da ainihin malamin ku. Inna hada, lalle wannan da kuka yi imani da shi, bi ma'ana Annabi Musa, ko kuma abin da kuka yi kuka faɗi kuka yi sujada kuka ce kun yi imani da ubangijin Musa da Harun, lamakarun makartumuhu fil Madina. Yace wallahi wani makirci ne wanda kuka shirya domin ku lalatar da jama'a ta, to zan yi maganin ku. Litukhriju minha ahlaha, domin ku fitar da mutanen garin nan daga ainihin mulkin su da walwalansu da abubuwan da suka mallaka. To fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani irin abin da zan muku ko matakin da zan ɗauka. To kaga Fir'auna nan ya faɗi maganganu masu yawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle wannan fassakaffa qaumahu wa ata'uhu, lalle ya ja hankalin mutanensa kuma sai suka yi biyayya gare shi. Shi yasa duk wani mai daɗin bakin da zai zo yana maka daɗin baki, to kai a hankali. Ko matanka da kake tare da su, ko matanka idan suka yau su faɗa gobe su faɗa, to ya kamata ka rinka yin taka tsantsan. Don in ba haka ba wata rana za a je a tsunduma ka a inda ba za ka iya fitowa ba.
To kowaye zai maka daɗin baki, inda za ka ji daɗin baki bel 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 bel, to wallahi ka yi a hankali, don wata rana za a je a jefa ka cikin halaka. To anan Fir'auna da ya ta faɗin maganganu shikenan, kamar yadda Allah ya ce fasakafa qaumahu, sai yayi sako-sako da mutanensa, suna shirin za su karɓi addinin Allah, za su bi layin matsafa, wato matsafan da da matsafa ne yanzu kuma sun kasance bayan Allah. To amma da ya faɗi wannan magana shikenan wa ata'uhu, sai ya wautar da hankalinsu, su kuma suka yi masa biyayya. Allah ta'ala ya ce innahum kanu qauman fasiqin, lalle su daman sun kasance mutane ne fasikai, daman sun ga haza ne, shi yasa za su miƙa wuya su karɓi addinin Allah. To amma da ja'irin shugabansu ya zo ya yi kwane-kwane, ya yi wata dabara, shikenan sai suka fasa. Daman ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. To ga alkawarin da ya yi na ainihin azabtar da waɗanda suka yi imani da kuma wulaƙanta su, sai ya ce
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Ya ce laukatte anna aidiyakum, lalle zan yayyanke hannayenku, wa arjulakum min khilafin, da ainihin kafafuwanku daga gaba gaba, ayyada kulli wahidin al-yumna, kowanne za mu yanke hannunsa na dama, wa rijlahu al-yusra, da kuma kafansa na hagun, tun da ni ne sarkin Misra, ni nake da iko akan kowa, saboda haka ba za ku fita daga taron nan ba, zan sa duk gaba ɗaya a kama ku, tun da kun yaudare ni, kun shirya makirce, kuma ba za ku iya tserewa ba, saboda haka kowa za a yanka hannunsa guda ɗaya, za a yanka kafansa guda ɗaya, sannan a yi masa duka a ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa. Za ku gani, za ku gane kuskuren ku, tun da dai ba za ku yi biyayya gare ni ba, za ku yi biyayya wa Musa da ɗan uwansa Haruna. Sannan ya ce daɗin daɗawa, sun mala usallibannakum, kai ba ma zan ƙyale ku ba, zan tsitsire ku ajma'in gaba ɗaya. Don aka ce tsirewa, ko dai ya ɗaure su su mutu haka, ko kuma a ɗaure su a harbe su da kifiya a kashe su a haka. Wato ma ba zai ƙyale su su kama hanya su tafi ba. Bayan an yanke hannun mutum guda ɗaya ko an yanke kafan mutum guda ɗaya, to za a tsire shi. In aka tsire shi a ƙyale shi ya mutu haka a ɗaure, ko kuma idan aka tsire shi a harbe shi da kifiya a ƙarasa shi gaba ɗaya. Ya ce zan muku wannan a gaban mutane domin saboda ku zamo darasi ma wanda za su zo a bayan ku. To amma a cikin suratu Taha daman da ya ce amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu kun yi imani da shi kafin na muku izini, innahu lakabirukum alladhi allamakum sihra, lalle shine babban ku, ogan ku kwata kwata, wanda ya sanar da ku wannan ilimin tsafi. To yanzu kun koma layinsa, sai ya ce to ku sani law qati anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yace zan tsitsire ku a kututturan dabino, raba ku zan yi, kowane kututturen dabino sai a je a daure mutum guda a wajen. Yace wallahi za ku sani wane ne tsakaninmu da Allah Musa, wane ne ya fi tsananin azaba kuma azabansa tafi wanzuwa. Shi yasa malamai suka ce bayan ya yanke hannunsu guda ɗaya ko ya yanke kafansu guda ɗaya, to ya ce zai tsire su, idan ya tsire su zai ƙyale su haka, babu magani, suna jin wannan raɗaɗi, shi yana ganin wannan ita ce azaba mai wanzuwa. Alhali duk abin da ka gan shi na nan duniya, duk wahalan da kake ciki na nan duniya, shi yasa aka ce ka maida al'amari zuwa ga Allah, domin saboda yana da iyaka. Duk wanda ka gan shi bai da lafiya ko yana da targaɗe, ran tashin kiyama zai tashi da wannan abun nan, wannan targaɗen Allah ta'ala zai maganin sa, to ma'ana zai warkar da shi. In baka da lafiya ne ma zaka tashi kana da lafiyanka. Sai dai tambayoyin da za a yi daga baya, wannan kuma aikin ka shine zai ainihin kuɓutar da kai. Amma babu wanda zai Allah zai kaddare shigansa aljanna a ce zai shiga aljanna da targaɗe, ko Allah zai kaddare shigansa wuta a ce ya shiga wuta da targaɗe. Yadda Allah ya halitte shi haka zai kasance. To abin da yake na lahira shine ma damate samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, wanda in an je na lahira to ba san ƙarshen sa ba, amma na duniya yana da ƙarshe. To shi Fir'auna yana ganin abin da zai musu ɗin nan to wato yayi daidai da Allah kenan. Fadin sa da yake ce shi ma Allah ne, ya cancanta a bauta masa, kai in ma akwai waɗansu alloli duk ƙanana ne, shine ogansu kwata-kwata. Yana ganin shi ma zai iya yin azaba wanda take mai wanzuwa. Yace za ku sani ayyuna ashaddu azaban, wane ne fi tsananin azaba, ni ko Allah Musa, Wa abqa, kuma wane ne yafi wanzuwan azaba, ni ko kuma Allah Musa? Shine sai suka amsa masa suka ce la bai, suka ce babu abin cutarwa, tunda ne mun yi imani da Allah, imani ya riga ya shiga cikin zukatansu. Suka ce wallahi bai dame su ba, su yanzu sun yarda akwai lahira, saboda haka ko da an katse rayuwarsu ta duniya, to lalle akwai rayuwar lahira. Kaga idan ka duba za ga automatically ko completely ya riga ya juyar da tunanin mutane dangane da imani da abin da Annabi Musa ya zo. Yanzu kuma ana fama da waɗannan mutane, to tunda ya yi wannan alkawari kuma ya yi rantsuwa, to ya za a iya kuɓutar da waɗannan mutane? Kaga abin a tausaya musu ne. Sai aka ajiye maganan wa'azi a gefe na cewa a karɓi addinin Allah, a yi kaza, a yi kaza. Yanzu ana ƙoƙarin yadda za a tsamar da waɗannan mutane ne. Qala hadha kalam, ya faɗi wannan magana ce takwifan li sahara, domin ya tsoratar da matsafa, wa likai yastaqifa uqul al'amma, kuma domin yayi wasa da hankalin sauran jama'a ya ko bayi, wa yunsiyahum, ya mantar da su, ma asabahu min alhazima, abin da ya same shi na rashin cin nasara. Don kaga da an tafi a haka shikenan kowa zai ce ai yau an kada abin nan, Fir'auna ma ya kamata yi imani, ai lokaci ya yi imani. To domin ya toshe wannan magana, to shi yasa yayi wannan gargade ma ainihin su matsafa din, ya manta da Annabi Musa da Harun. Wa yaj'al al-amra maqida mudabbara, shine ya sanya al'amarin ya zama makirci ne abin da aka tsara baina Musa wa Sahara, tsakanin Annabi Musa da matsafa, kamar yadda ya faɗa. Fa yarudda bi zalik, domin ya mayar da wannan ma fatahu min thiqatil amma, tunda da wato mutane suna ganin yanzu kan an ci galaba, abin da ya rage shi ma Fir'auna ya mika wuya, tunda jigajigan matsafa sun mika wuya. To amma sai yayi maza maza, sai yayi regaining ko istidraki, me za mu kira ki da Hausa? Ya riska. Idan na ce ya riska, mai yiwa wani ba zai iya ganewa ba. Za a ce wane ya yi regaining ɗin abu kaza, mai kenan da Hausa za mu fasara kai tsaye? Ya dawo da, kamar ya dawo da martabansa, shi yana ƙoƙarin ya dawo da martabansa ne a idon sauran mutane. Ya sha kansu. To daga ina kake? Hausan ina kenan? Daga Ningi ko daga Das? To ya ce ya sha kansu. To idan ya sha kansu a Hausance haka ne. Kwacewa ko da ma daga ina kake din, wannan magana din za a iya karbanta, domin a ce ya sha kansu, wato mutane suna ƙoƙarin za su yi imani da Annabi Musa ko za su miƙa wuya. To shine ya amfani da wannan dama sai ya je ya sha kansu domin kada su karasa su yi imani da Annabi Musa. To kaga wannan ta wajen ma'ana lalle haka ne. Saboda haka ya dawo da martabansa ne, shi yasa ya faɗi wannan, yayi barazana tunda yana da mulki kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya ki da kansa. Wa amma sahara, amma matsafa da suka ji shi, fa innahum nafahum ilmuhum, lalle wannan ilimin da suka samu a fagen dagan nan ya musu amfani. Fama kafuhu, don ba su ji tsoronsa ba, sai suka gane cewa to ga wani dan ƙarami talakan Fir'auna yana neman yanzu kan zai mamaye ko ina, domin abin da ya zo da shi ya zo da shi da ƙarfin Allah ne. Amma a dubi taron mu nan mu 70 da wani abu, kowa ya kware rikakke ne, amma a ce wannan yaro da shi da ɗan uwansa su rinjaye mu, shi kaɗai ne ma. Sai Annabi Haruna yana zaune ne kawai yana kallo, ko muna iya cewa kawai yana masa addu'a domin ya taya shi, kamar yadda sahabbai tare da manzon Allah a wajen yaƙi suna tare da shi, manzon Allah yana addu'a, su ma suna me? Su ma suna addu'a ko suna cewa amin. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce Haruna ya zama wazirinsa. Ka san idan kai kaɗai ne ka juya kaga bayan ka ba kowa, mai yiwa ka ji taraddadi, amma in ka juya kaga bayan ka ga wani physically, to wannan zai taimaka maka ka ainihin samu kuzari. Saboda haka Annabi Musa shi kadai ne ya fito na fito da kowa a wajen, kuma Allah ya bashi galaba. To kaga a nan matsafa suka gane cewa to wannan fa yana tare da Allah, binsa shine zaman lafiya, ba bin Fir'auna wanda yake da mulki da barazana ba. To wannan ɗan ilimin da suka samu a wannan lokaci sai ya taimake su. Na'am, iz dakala al-imanu fi qulubihim, domin imani ya shiga cikin zukatansu.
Fala yarji'una ila al-batil, har abada ba za su dawo zuwa ga ƙarya ba. Shi yasa duk mutumin da ya gane gaskiya, to ko da ba zai iya aiwatarwa ba, cikin zuciyarsa zaka samu lalle gaskiyar nan haka yake. Sai dai kawai in ya lalace, to kuma ya zamo shashasha, don ana iya samu wanda ya san gaskiya din, amma saboda lalacewa ko saboda son zuciya da cimma wani buri, to kuma sai ya lalace a zahirance, sai ya zamo yana saɓanin abin da ya fahimce shi. Kaga ya taka ilimi kenan da gangan. Shi yasa a ƙarshen wannan sura za a je a yi gargaɗe ko za a yi karo da malaman da suke da ilimi, amma kuma ba sa aiki da iliminsu, iliminsu bai amfane su ba. Allah ya kare mu. To kalu, ga amsan da suka bayar.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Kalu, suka ce, ina je idan ka tsire mu, ka ƙyale mu, ba duk yawan shekarun da muka yi, ina mutuwa za mu yi. To idan mun mutu, lalle mun sani inna ila rabbina munqalibun, lalle zuwa ga Ubangijinmu za mu koma, kuma yadda ka wulaƙanta mu, Ubangijinmu ba zai wulaƙanta mu haka ba. Saboda haka ka yi duk abin da za ka yi, kamar yadda suka ambata cikin wata aya, faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Suka ce ka aikata duk abin da za ka aikata, mu kan mun yi imani bi rabbi Musa wa Harun. Ka aikata duk abin da za ka aikata, kuma duk abin da za ka yi iyakace ana rayuwar duniya ce kawai. Amma in aka je lahira, to wannan kai ma wato ɓuya za ka yi ƙoƙarin yi, a sa mala'iku su zaro ka duk inda kake. Shi yasa abin da ayan Qur'ani ya gwada, yadda Fir'auna ya kasance jagora na kafirci a duniya, jagoran masu fawa wajen kafirci da wulaƙanta bayin Allah, ko jagoran masu mulki wajen kafirci da saba dokokin Allah, ko jagoran masu sarauta wajen kafirci da saba dokokin Allah, to haka ma ranar tashin alkiyama shine zai jagoranci duk waɗanda suke shugabanni ne ko sarakuna ko masu mulki waɗanda suka yi kafirci suka saba dokokin Allah a lahira. Sun ya qadumu qaumahu yawmal qiyama, shi zai wuce gaba, mutanensa suna bayansa, sannan duk wani a duniya kuma zai biyo bayansa. Aka ce wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ta'ala ya yi ta yawan ambaton sunan Fir'auna a cikin Alkur'ani, saboda duk wani shugaba, duk irin ɗagawan da ya yi da tsiyan da ya yi, to yana ƙarƙashin Fir'auna ne. A nan duniya yana ƙarƙashin Fir'auna, saboda haka a lahira ma yana ƙarƙashin Fir'auna, sai dai idan ya tuba ya gyara halinsa. Allah ya shiryar da shugabanninmu, Allah ya sa su gane. Saboda haka mu ba mu damu ba, inna ila rabbina, lalle mu zuwa ga Ubangijinmu ne, ba da mautina, bayan mutuwa mu, bi ayyi wajihin kana, ta kowace irin hanya muka bar duniya, in dai mun mutu to zuwa ga Ubangiji ne mun kalibon, za mu koma gaba ɗaya, kuma shine mai yin sakamako. Duk wanda ya imani ya bashi aljanna, wanda ya kafirce kuma ya sanya shi a gidan wuta. Allah ya sauwake. Sai suka kara da cewa wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا، وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Sai suka yi ƙarin bayani suka ce wa ma tanqimu minna, lalle kai Fir'auna baka kyaman mu, illa an amanna bi ayati rabbina, sai don saboda mun yi imani da ainihin ayoyin Ubangijinmu, kuma Ubangijinka kai ma karan kanka. Amma saboda mun yi imani da ayoyin Allah, shi yasa kake kyaman mu, kake ce zaka mana wannan azaba, zaka wulaƙanta mu. Alhali yayin da ayoyi suka zo, lamma ja'atna, da suka zo muka gansu zahiri, kuma muka yadda cewa wannan yana aiki ne da ƙarfin Allah, don abin da yake yi ba tsafi ba ne, abin da muke kai kuskure ne, shine yake kan gaskiya, mun yi imani da shi, shi yasa kake kyaman mu. Suka ce to ba za mu dawo mu bilayin ka ba, mu dai mun gane gaskiya. Shi yasa sai suka yi addu'a so koma zuwa ga Allah. Dama idan abu ya fi ƙarfin ka sai kai me? Idan abu ya fi ƙarfin ka sai ka ce me? Allah ya isa. Ko ba ka ba ne? Idan abu ya fi ƙarfin ka kai sai ka ce me? Allah ya isa. Mutumin da ya ce Allah ya isa ya yi laifi? Me yake gwadawa? Yana gwada ni ya Allah na gagara, duk wanda zan nemi taimakonsa shi ma ya gagara.
Ya Allah, na barka da wannan bawan da ka halicce shi, kai ka san yadda za ka yi da shi. Shi yasa wallahi gara wani ya zo ya danne ka a ƙwace haƙƙin shi ya fi maka sauƙi akan a ƙyale ka da Allah ya isa. Mafiya yawa manyanmu da shugabanninmu abin da yake lalata su Allah ya isa. Domin duk wanda yake da haƙƙin yayi Allah ya isa, to ka shiga uku. Tunda ya ce Allah ya isa, wato ya ƙyale ka da Allah. Kai kuma ka riga ka shagala ka sha'afa, abin da ka ga dama kake yi. Shi yasa duk waɗanda ka fi ƙarfin su ko kake da iko a kansu, to kada ka kuskura ka yadda su ce maka Allah ya isa. Shi yasa shugabanni masu dabara wani lokaci in sun zo, duk da kasancewa wayo ne, amma waɗansu da gaske suke yi. Lallai shugabancin nan dole za a samu kurakurai. Muna fata ya ku jama'a, irin jawabin da za a yi wa ƙasa ko wa state, sai a ce to ya ku jama'a, to Allah ku yafe mana kurakurai. Amma ba ka kafa hulanka kana wani goho kana abin nan ba, sai ka gama jawabi wani ya ce Allah ya isa, to ba za ka kai labari ba. Amma gara ka yi wayo da farko ka fara shimfiɗa, ko ka je tsakiya ka gwada iko, ka gwada mulki, to in ka je ƙarshe sai ka ce to kun san mu 'yan adam ne gaskiya, ba aljanu ne suke mulkin ku ba, ba kuma mala'iku ba ne, domin mala'iku su ne wanda ba sa kuskure, aljanu kuma wani lokaci suna da tsanani, sannan ga mugunta, su ma suna saba wa dokokin Allah kamar yadda mutane suke saba wa dokokin Allah. Saboda haka mu ɗin nan muna da kurakurai irin namu, mu dai mun san cewa akwai waɗanda muka ɓata musu rai, saboda haka su yi haƙuri. Kar ka ce ina neman a'a, kai tsaye ka ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Saboda haka wannan sha'ani ne na mulki, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu a ci gaba da addu'o'i, Allah ya sa mu gane kurakuranmu mu gyara kaza kaza. To in kai haka to mutane da dama za su sassauta maka. Amma in ka gwada mulki to shikenan, duk wanda ya gagara takuwa mu za mu taka shi, kuma muna nan daren dakan akan mulki, sai mun ga dama mu bari, kai sai ma mun ga dama ku yi zaɓe. Idan mun ga dama sai mu leƙe ku a cikin gidajen ku, ba za ku fito ba. Idan mun ga dama sai mu zo duk a yi muku ainihin, a yi muku feshin abin da duk za ku mutu, kowa ma ya huta. A to idan aka yi feshi wa mutane duk suka mutu,
Su mulki aljanu.
to Allah ya kyauta. Saboda haka wannan muna ba da ainihin dabaru ne ga wanda suke shugabanci. Komai ƙarancin shugabancin da kake yi, to kai ƙoƙari ka rinka bayyana irin wannan, ka ce Allah ya gafarta mana, saboda haka wato a yafe ni, lalle akwai kuskure, saboda haka a yafe ni ku jama'a, ku yafe ni ku jama'a, lalle akwai kuskure, Allah ya taimake mu, Allah mana jagoranci. Shikenan sai ka rufe. To kaga inda gaske kake yi, Allah ta'ala zai taimake ka, sai ya kasance talakawan kan nan suna kaunanka, kuma duk lokacin da suka tashi addu'a za su yi maka kyakkyawan addu'a. Amma in aka wayi gari shugabanni suna tsine wa talakawa, talakawa suna tsine wa shugabanni, shugabanni suna zagin talakawa, suna ce ai makwaɗaita ne, mutanen banza, ba abin da ya dame su sai talauci, su kuma talakawa suna ce shugabannin nan ba abin da ya dame su sai wawura, Allah ya tsine musu kaza kaza. To wannan babu alheri ciki, Allah ya kyauta. Wa ma tanqimu minna, wato baka kyaman mu sai dan saboda illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan saboda mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu lamma ja'atna, a lokacin da suka zo gare mu. Summa raja'u ila Allah, sa'annan suka koma zuwa ga Allah bi du'a da addu'a, lu'inahum ala tahammuli adha fir'auna, domin Allah ya taimake su bisa ɗaukan nauyin wannan fitina. Kun ga a nan abin da suka faɗa, suka ce rabbana afrik alaina sabara, ya Allah ka zuba mana haƙuri. Saboda haka koda ya kama mu, ya yanke mana hannaye, ya yanke mana kafafuwa, ya tsire mu, koda ya kashe mu ne, ya Allah ka ɗora mana haƙuri kada mu dawo baya. Idan da sun ga dama za su ce ya Allah ka kare mu kada ya mana wannan abu, amma sai suka yi wancan addu'a na haƙuri din, domin ko da Allah ya kuɓutar da su sai mutum ya yi haƙuri, in ba haka ba yana iya komawa ruwa. Za a ga wani yana cikin talauci ne yake makalewa masallaci, ran da ya yi kuɗi kuma sai ka neme shi ka rasa. Wani shi kuma lokacin da yake da kuɗi shine a lokacin da yake menene yake da kuɗi shine za ga ya lalace, yana samun yana abin nan, yana rasa wannan kuɗi, yana talaucewa, shikenan shi ma zai gaishe ya dawo masallaci ko sun koyan haka akasin haka. Saboda haka kowanne mutum da irin halin da Allah ya ɗora shi a kai. Saboda tsananin talauci mutum yana iya komawa ruwa, saboda tsananin wadata mutum yana iya komawa ruwa. Kamar yadda yake saboda tsananin talauci mutum zai zama mai zuhudu, ya fi limamin garin su ma tsoron Allah.
Ko ya fi wani bawan Allah ma tsoron Allah. Kuma saboda dukiyan da ya samu, wani zaka ga ya samu natsuwa, shi kuma ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka kowane ɓangare ana samun haka. To shi yasa suka ce rabbana afrik alaina sabra, ya Allah ka zuba mana haƙuri, lalle wannan jarabawa ce, fitina ce, kuma ka turo mana ne domin ka jarabe mu, ka gani cewa za mu iya yin haƙuri mu bi ka, ko kuwa za mu janye mu bi ainihin masu mulkin duniya. To shi yasa suka yi wannan addu'a. Inda fi ilma tawa'adahu bina, in ma kaddara ya aikata abin da Fir'auna ya aikata, abin da ya mana alkawari da ke, to ka ƙara mana haƙuri ya Allah, li Allah narji'a kuffaran, domin kada mu kafirce mu dawo baya, wa tawaffana muslimin, kuma ya Allah ka karɓe mu muna musulmai. Shi yasa wajen addu'an gawa kaga ƙarshe abin da ake faɗa kenan, ya Allah wato ka kasance ka kaddara mu ɗin nan mu kasance masu miƙa wuya a cikin rayuwarmu. Idan za ka karɓe mu ya Allah ka karɓe mu da imani da musulunci. Domin idan mutum ya cika da imani da musulunci ko kuma ya cika da imani, to ana ganin ko da an jefa shi a gidan wuta ya babbaka, in dai akwai ainihin imani daidai da ƙwayan zarra a cikin zuciyansa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da shi ya sanya shi a cikin gidan aljanna. To shi za ake cewa wa tawaffana muslimin, ya Allah ka karɓi ranmu muna masu miƙa wuya gare ka. Domin wani idan ya tashi lalacewa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab, ko fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Mutumin da ya kusan mutuwa, da mutumin kirki ne, amma da ya kusan mutuwa sai ya lalace, sai kuma ya koma yana aiki irin aikin yan gidan wuta, kuma sai ya mutu a haka, Ubangiji ta'ala ya jefa shi a cikin gidan wuta. To kaga wannan hatsari ne. Saboda haka idan mutum yana cikin wahala, yana da kyau addu'an da zai kenan, rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Idan kana cikin ainihin wani kunci ko matsatsi ko rashin lafiya ko matsala, rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Haka ma in kana cikin wadata, ka samu mulki, ka samu kuɗi, ka samu jin daɗi da walwala, to nan ma akwai samfurin irin wannan addu'an da zaka yi, kamar yadda Annabi Yusuf ya yi addu'a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bunƙasar da shi, ya samu natsuwa, ya samu mulki, ya ga ga iyayensa sun zo su ma suna ƙarƙashinsa, suna masa biyayya. Sai ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga kenan kowane ɓangare an bashi aiki. Idan kana cikin talauci ko baka da komai, an ce kai irin wannan addu'a. Wanda yake da mulki yake cikin walwala, shi ma an ce irin wancan addu'a. Abinda Annabi Yusuf ya faɗa, ya ce rabbi ya ubangije, kada ataitani min al-mulk, hakika ka bani mulki kowane iri, wa allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma ka bani ilimi na musamman wanda ba kowa ne yake samun wannan ilimi ba na fassarar mafarki kenan. Ya za aka ce waɗansu malamai suna da fahimtar cewa duk wanda yake ce maka zai fassara maka mafarki a yanzu to ƙarya yake yi. Kuma wannan tabbas haka ne. Duk wanda ka je ya ce wane mai fassarar mafarki ne, to wancan wane ɗan cuwa-cuwa ne, wannan kuma ɗan ƙorinsa ne, wannan shine kawai. Amma akwai fassara na sama-sama wanda mutum zai iya ganewa. Yanzu idan ka yi bacci, ka yi mafarki, gashi ka shiga mota, motan ta yi accident, ta dungura dunguri kaman 30 sai ka farka. Idan ka farka, wannan mafarki mai kyau ne ko maras kyau? Mafarki mai kyau ne ko maras kyau? To wace addu'a za ka yi? Sai ka yi addu'an, ya Allah, kar Allah ya sa wannan abu ya faru, kada Allah ya sa wannan abu ya faru. To amma daga kwanta ka yi bacci, mai yiwa ka yi alola, ka yi kulhuwa sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, amalar rasul ka karanta, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi ka karanta, mai yiwa tabara ka karanta, suratul sajada ka karanta, ka ɗebo kana hawamim, sai bacci ya kwashe ka. Kana yin bacci kawai kana farkawa sai ga ka a ɗakin Ka'aba za a sha ruwa. Daman yunwa ta dame ka, azumi ya sa ka ji jiki, sai ga ka a ɗakin Ka'aba, ka zo an shimfiɗa shimfiɗa, Ka je nan kaga abincin bai maka ba, ka tashi ka koma can kaga abincin bai maka ba, ka tashi. To tunda dai kana cikin ɗakin ka ba baka fita ba, ba da mu. Sannan ƙarshe ka je ka zauna a wani waje ka ci abinci ka ɗinke, ko kuma an kawo abinci an gama komai ya haɗu, ka yi bismillah za ka ci sai ka farka. Wannan mafarki mai kyau ne ko maras kyau? Kaga mai kyau ne. Saboda haka idan ka tashi sai kai ta addu'a ka ce ya Allah, Makkan nan duk da kasancewa na je ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sau barkatai, ya Allah ka mayar da ni, ya Allah ka mayar da ni. To inda irin wannan fassara ne kowa ma yana iya yi. Shi yasa annabi ya ce in ka ga mafarki mai kyau ka yi addu'a Allah ya tabbatar maka. Idan ka ga mummunan mafarki ka yi addu'a Allah ya tsare ka, kuma kada ka faɗa wa kowa, kada ka faɗa wa kowa. Amma kyakkyawan mafarki kuma idan ka yi Allah ya tabbatar maka, ka faɗa wa masoyanka su taya ka addu'a Allah ya tabbatar maka, to Allah zai tabbatar maka. Wancan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka. Amma abin da ake gudu kar ka faɗa wa mutane mummunan mafarki, don ka faɗa ma wani ai jiya ka wallahi ban ji daɗi ba, tun da na farka ban koma bacci ba, na yi mafarki a mota mun yi dungure ya kai 30. To an ka hadu da mugu sai ya ce Allah ya sa, Allah ya sa. In Allah ya karɓi addu'ansa ko sai ka yi dungure fiye da 30 ma, ƙarshe ko ka yi rai ko kar ka yi. To kaga akwai wannan tsari. Saboda haka shi yasa da wanda suke sayan littafai na fassarar mafarki su ce za su karanta suna fassarar mafarki, suna ɓata lokaci ne kawai. Wannan yan cuwa-cuwa ne kawai. Abin da yake zahiri mai kyau a zahiri mai kyau ne, abin da yake a zahiri baya da kyau to a zahirin baya da kyau. Ina fata an gane. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ilimin fassaran kamar yadda ya ba da annabawa, kamar yadda Annabi Yusuf ya ce wa allamtani min tawilil ahadith, ya Allah ka sanar da ni fassaran mafarki, ya Allah ina godiya, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, ya Allah kai ne majibincin al'amari na duniya da lahira, da kai na dogara, zuwa gare ka zan koma, da kai ne riko, ban damu da kowa ba, tunda kai ne ka bani mulkin, ka bani wannan ilimi din, anta waliyyi fi dunya wal akhirah. To da ya gama wannan shimfiɗa sai ya ce tawaffani muslima, ya Allah ka karɓi raina ina musulmi, ina mai imani. Wato babban abin da yake jin tsoro, kada duk waɗannan ni'imomin da aka bashi kuma su shagalar da shi, ya zo mutuwa kuma ya mutu baya da nauyi, girma ya faɗi. Domin duk shugaban da Allah ya ba shugabanci ko mai kulin da Allah ya ba shi kuli, aka ce ya zo mutuwa kuma ya kasa faɗin la ilaha illallah, ko kuma bai cika da imani ba, ya ya lalace. Shine ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka riskar da ni da mutanen ƙwarai. To kaga ko masu shugabanci da masu kuɗi da masu walwala, to addu'an da za ku yi kenan, ku riƙe wannan da kyau, tunda mulkin duk da kuke da ita ko kuke da ke bai kai na Annabi Yusuf ba, abin da ka mallaka bai kai nasa ba, sannan shi annabi ne, Allah ya baki ilimi kai tsaye, ko sai da kuka halarci mai yiwa firamare da sakandare kuka yi ta gwagwarmaya, sannan Allah ya baku ilimin da zai baku, mai yiwa ma na wani ɓangare ne, wannan aka ɗauko za a samu ba kai kaɗai ba ne, irin ka dubu suna cikin layin. Amma kaga shi wa allamtani min ta'wilil ahadith, ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ko a duniya ma ba su da yawa. Allah ya ba su wannan ilimi na fassara mafarkin, ko a duniya ma ba su da yawa. Amma ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. To mu dawo kan wannan bayani. Waɗannan bayin Allah gashi sun yi addu'a saboda sun shiga matsatsin wato lokaci ko mawuyacin lokaci. Shine suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrik alaina sabaran, ya Allah ka ɗora mana haƙuri na talauci ko na ainihin fakiranci ko na miskinanci ko na cuta. Ya Allah ka ɗora mana haƙuri kada mu yi saɓo gare ka, kada mu saɓa wa dokokinka. Wa tawaffana muslimin, kuma ya Allah ka karɓi ranmu muna musulmi. Hadha akhiru mahdaril musabaqa. Wala ya ce to wannan shine ƙarshen abin da ya faru a filin, ƙarshen abin da ya faru a filin kenan. Wala nadari, sai da ya ce ba mu sani ba, hal fa'ala fir'aunu bi sahara ma tawa'adahum bihi aw lam yaf'al. Shin fir'auna ya aikata abin da yayi alkawari zai yi da matsafa ko bai aikata ba? Don Qur'ani bai ba mu labari ba, ko manzon Allah da ya zo bai ce an musu ko ba a musu ba. Sai dai Sheikh Abubakar Gumi rahimahullahu ta'ala yana da fahimtar ya ce wa zahiru annahu lam yaf'al, ya ce ni ina fahimtar cewa Fir'auna bai samu daman Naƙasa waɗannan manya-manyan matsafa a da kuma yanzu suka kasance masu imani ba. Shi yasa ma Ibnu Kasir yake cewa bil amsi kanu sahara, ya ce wal yawma kanu da, wato ajiya sun kasance matsafa ne, ya ce amma a yau sai suka kasance barara, wato masu tsananin biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wanda yake jin harshen Larabci ko yake amfani da Larabci shine zai je kwatanta tsakanin sahara da kuma barara, sai ka je ka ga alakan harafi da harafi da kuma ainihin ma'ana da ma'ana. Saboda haka Abubakar Gumi rahimahullahu ta'ala yana da fahimtar cewa walam ya kadir, Fir'auna bai samu ikon aiwatar da wannan ba, domin tunda Annabi Musa da shi da ainihin Haruna ne kawai suka karɓi addinin Allah kuma da su ake faɗa, to yanzu Allah ya ƙarfafa su da mutane 70 da wani abu. Idan aka ce mutane 70 da wani abu ɗin nan an yayyanke gaɓuɓɓansu, an yayyanke hannayensu da ainihin kafufuwansu, an zo an tsire su, to shikenan Annabi Musa aikinsa ya sake komawa baya kenan. Don kafin talakawa ko wawaye su gane kuma, to za a faɗa wani mawuyacin hali. Saboda haka ya ce shi yana ganin Fir'auna bai samu daman aiwatar da wannan ba, duk da kasancewa Allah bai ce komai a kai ba, duk inda ya tsaya da maganan kenan. Ka san ko inda Allah ya tsaya to mai karawa sai dai manzonsa. To idan manzonsa bai kara ba to ba mai karawa. Shi yasa aka baka dama ka yi amfani da fahimtanka. To a irin wannan waje ne ba za ka zo ka takarkara ka ce bai yi ba, saboda baka da hujja zahiri. Sannan ba za ka zo ka ce ya yi har rai ya ɓaci, a'a, nan ma baka da hujja zahiri. Yaza an kaga dama ka ɗauki wancan sai ka yi ƙoƙari ka kawo dalilan da za ka kare kanka. Idan ka ɗauki wannan sai ka kawo dalilan da za ka kare kanka. Shi yasa a nan sai malam ya ce shi yana ganin liqaulihi ta'ala, saboda akwai wata aya da Allah ya ce antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Allah da kansa ya ce wa Musa da Haruna, ku je ku yi wa'azi, duk wanda ya bi ku da ku da waɗanda suka bi ku, ku bi ku ne masu rinjaye. To kaga nan shi ya ɗauki fahimtar cewa Fir'auna bai samu ikon aiwatar musu da wannan ba. To shikenan taro ya watse, an riga an tarwatse. Abinda za mu ɗauka shine bai samu daman aiwatar musu da wannan ba. To amma ba da ya koma bai ƙyale su ba, sai kuma za mu shiga wani faifayi daban. Shine suka je suka zauna suna tattaunawa me ya kamata su yi. Amma sai bayan da waɗansu 'yan kaiwa gulma na kusa da fada kenan, 'yan kaiwa gulma masu ɗaukan magana su kai domin su rikita lissafi. Me ya faru? Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wannan aya za ta yi mana gargaɗi ne dangane da masu ɗaukan tsegumi suna kaiwa wa masu mulki domin a ɗauki wani mataki. Saboda haka ya ku nan mamuna, ya ku ‘yan haɗa wuri, ya ku ƙattatuna, ya ku ‘yan haɗa wuri, sai ku saurari wannan aya domin saboda me ta ambata mummunan ɗabi'an da kuke aikatawa domin halakar da al'umma. Sai dai kai lokaci yayi, abin da muka bala daidai Allah ya ba mu ikon aiki. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.